Fitaccen darekta kuma marubucin labarin fim Nasir Baffa Muhammad ya bayyana harkar fina-finan Hausa a matsayin wadda ya kamata a ce ta yi ci gaba da ya fi wanda ake ciki yanzu, musamman idan aka duba tsawon lokacin da aka ɗauka ana gudanar da ita, yau kusan shekara 30. Malam Nasir ya bayyana hakan ne lokacin da yake tattaunawa da mujallar fim a Kano dangane da yadda ake gudanar da harkar fim a masana'antar fina-finan ta Kannywood a yanzu. Masanan harka da dama sun ce yau harkar fim ta daina motsawa, tana tsaye ne cak a wuri ɗaya. A cikin bayanin nasa, daraktan ya ce, "Na tabbata ko da za a ce wadda suka faro harkan, duk da dai wancan lokaci babu wani kyakkyawan hange na inda harkan za ta je. Ya kamata a ce yanzu harkan ta wuce inda ake tafiyar da ita a wannan lokaci, saboda yadda aka faro da shauƙi da son abin. Amma yanzu sai ya zama ana samun akasin haka, domin abin sai ya zama ba a yin tunani ta yadda za a killace ta, a tsare ta ta yadda za ta ci gaba da inganta ta. Sai ya zama ana barin abin kara zube, domin haka maimakon a ɗauki abin a mayar da shi sana'a, sai aka mayar da shi kasuwanci. Domin wadda ya ɗauki abin sana'a shi ne za ka ga yana ƙoƙarin inganta shi da ƙoƙarin faɗaɗa iliminsa. Kuma ilimin ba wai yana nufin mutum sai ya je aji an koya masa abun ba. Domin wasu sana'o'in ba lallai ba ne sai ka je aji ake koyar da su ba. In baka samu zuwa aji ba, sai ka yi bincike a kan sana'ar domin inganta ta. Kuma wannan ne aka rasa a cikin masana'antar fina-finai ta Kannywood. Ko da yake ba na Hausa ba, har ma na kudu suna fama da wannan matsala. Sai dai sun fi mu taka zawa, amma su ma yanayin nasu bai kai yadda ya kamata a ce sun kai ba. Daga ƙarshe Nasir ya kira ga masu gudanar da harkar fim da su tashi tsaye su nema ilimi akan sana'ar da suke yi, domin wannan hanya ce kaɗai masana'antar za ta kai ga ci gaba da ake buƙata. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.